Gabanin rantsar da shi karo na biyu, shugaban ƙaramar hukumar Mashi ya fita rangadin duba sauran ayyukan da ya gudanar a cikin wa'adin mulkinsa karo na farko. A ranar Laraba 19 ga watan Uku shekarar 2025, shugaban ƙaramar hukumar Mashi mai ci, zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Honorable Salisu Kalla Ɗankada, tare da tawagarsa ya fita rangadin duba sauran ayyukan har guda 21. Mazaɓun da shugaban ƙaramar hukumar Honorable Salisu Kalla Ɗankada ya je rangadin duba ayyukan sun haɗa da Mashi, Jigawa, Tamilo, Doguru A da B, Sabuwar Rijiya da Sonka. Ayyukan da shugaban ƙaramar hukumar ya bada aikin su ya kuma rangadin duba su sun haɗa da gyaran masallatai, islamiyu da kuma ayyukan ruwan sha na sola da kuma na tuƙa-tuƙa da ya bada kwangila, kwalbatoci da dai sauransu. Da yake bayyana ma manema labarai da dalilin fitowar shi rangadin duba ayyukan, shugaban ƙaramar hukumar ya ce:
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan lokaci a wannan rana muka fito a wannan ainihin rangadi na duba ƙananan ayyuka waɗanda yawancinsu mu ne muka yi su, wasu kuma za a ga mutane suka fara muka ida musu a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Mashi. Babban dalilin shine don mu gani ayyukan da muka bada ga mutane su je su yi, shin an yi, kuma in an yi wani hali suke ciki. Kamar ruwa ne, mu je mu ga ruwan, shin akwai shi, an samu ruwan kuma mutane suna amfani da ruwa. Haka da masallatai, in masallatai ne, shin an gyara masallacin, ana sallah a wurin, mu gani. In islamiyya ce kuma, mu ga shin an yi islamiyyar ko an gyara ta, kuma har yanzu mu ga yanayin da gyaran yake ciki. Wannan shine babban dalilin fitowar mu muka zagaya wurare daban-daban a cikin wannan karamar hukuma ta Mashi. Alhamdulillah, yawancin ayyukan da muka bada na gamsu da irin yadda na ga an aiwatar da ayyukan, musamman ayyukan nan na masallatai da islamiyu da kuma na ruwan sha ɗin nan musamman. Gaskiya na gamsu kuma na ji daɗi da irin yadda na ga ana samun ruwan, domin duk abin da za ka yi babu kamar ruwan sha. Idan al'umma suna cikin ruwan sha da kuncin ruwan sha, mu kanmu da muke shugabanci hankalinmu ba kwanciya kuma ba mu jin daɗi. Sannan kuma ƙorafe-ƙorafe sukan dame mu na ba ruwa, ba kaza, ba kaza. To amma in ka zo ka ga dai akalla ana samun ruwan ga shi, to mu mukan ji daɗi, za mu zauna lafiya, musamman ita gwamnati za ta ji daɗi. To ayyukan da muka bada a ƙananan ayyukan nan, aiki ne guda 21 muka bada, kuma yanzu inda muka zagaya ɗinnan mun ga kamar sha wani abu. Akwai abin da bai shafi na irin waɗannan ayyukan mu ne ba. Akwai dai aikin ruwan sha, akwai masallatai da kuma islamiyu, mun zagaya da kun gani. Sannan kuma akwai kwalbatai. Wasu kuma akwai ayyukan da siminti ne muka saya muka raba ma mutane waɗanda musamman ruwa ya maɓanna. Akwai kwano wanda ba mu faɗa ba, bandir 50 muka raba ma mutane su ma waɗanda ruwa ya maɓanna. Akwai siminti buhu 603 wanda su ma muka saya muka ba ma mutane waɗanda ruwa ya maɓanna. Akwai magunguna wanda muka saya wanda suka shafi ƙananan yara a ma'aikatan lafiya wanda muka raba muka bada. Akwai ma yanzu haka wasu na nan za a kawo su yau yau ɗin nan, waɗanda ake fama da maganin ƙyanda ɗin nan da ƙazuwa da ake fama da ita a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Mashi, su ma mun saya, suna nan za a ba mu al'umma don a ɗan sauƙaƙa musu yanayin wannan matsala ta rashin lafiya da suke fama da ita. To ƙuduri na, kamar yadda kwanaki na ƙaddamar da wani littafi wanda muka yi aiki 110, bayan shi ma na ƙara yin wasu ayyuka guda tara a dai ƙaramar hukumar nan ta Mashi a wurare daban-daban. Yanzu kuma ga 21 wanda ina sa ran kila su ne ayyukana na ƙarshen wannan wa'adin na farko. To kamar dai yadda muka yi wannan aikin, in ka haɗa shi ga 110 ga 21, muna da 131, ga kuma ayyuka tara, in ka haɗa 140 cif cif. To insha Allah ina sa ran in na dawo, da bisa hasashe da tunanin samun sauƙi da muke yi musamman daga ainihin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha a ƙarƙashin shugabancin Malam Dikko Umar Radda, to za mu samu 140 sau biyu a tenuwa ta ta gaba insha Allah da izinin.
Bugu da ƙari, shugaban ƙaramar hukumar ya duba motar kashe gobara da ya bada gyaranta wanda ta lashe zunzurutun kuɗi har naira miliyan 5.
Yayin rangadin, Mobile Media Crew ta zanta da al'ummomin da suka amfana da ayyukan, sun bayyana jin daɗin su tare da godiya ga shugaban ƙaramar hukumar.
Ƙaramar hukumar Mashi ya gyara masallaci iya bakin gwargwado, kuma Allah saka mai da alkhairi. Allah ƙara mana, Allah ƙara mai jama'a imani da kuma tausayi na jama'a da yake taimaka mana. Godiya muke, Allah saka alkhairi. Ni ne mai unguwa Shiriya na ba dole na Juma'a ne insha Allah, kuma muna godiya ga ƙaramar hukumar Mashi, Allah saka alkhairi. Ya shahi garuruwa kamar Ogo, Kurasa, Gaggahi, duka suna zuwa nan da ɗan kuli duka. Yanayin sa masallaci ne dai an ida bakin gwargwado, an yi fenti, an yi sili, an yi sauransu duka. Wa'annan kuma jama'a gari ne suka taimaka, kuma ƙaramar hukuma dama ta taimaka mana saboda Allah, Allah saka alkhairi. Amma hukuma ina godiya bisa ga al'amuran da ya mana, kuma Allah saka mai alkhairi, kuma muna ƙaran ci gaba. Allah ka lokaci kuma mu ma za mu taimaka bakin gwargwadon mu, kuma har gobe godiya muke, Allah saka alkhairi. Duk abubuwan da yake yana zo mana yau, idan ya ba kansila kuma yana zo mana, kuma alhamdulillah.
Mun gode, mun gode da aka karrama mu. Da lokacin nan muna shan wahalar ruwa, muna fama da rashin ruwa a yankin nan. Yanzu mai girma ciyaman ya zo ya gyara mana famfon nan, ga muna shan ruwa, ruwa wadata ga na har ƙasa ko ina. Saboda haka muna godiya a gare su. Ubangiji Allah ya ƙara ɗauka su, Allah ya taimaka musu kamar suka taimake mu. Ai shi ne yanzu na yi godiya ga ciyaman da ya taimaka mu ya gyara mu rijiyar muna shan ruwa. Allah ya sa mu alheri, kuma Ubangiji Allah ya ɗauka shi. Allah ya ƙara ci gaba. Muna cikin damuwa saboda ruwan nan dai sai ma mun tafi wani waje muna ɗauke shi. Amma yanzu Allah ya kawo shi, ya taimaka ya gyara mu rijiyar, muna shan ruwa yadda ya kamata. Ruwan na gana har kwana yake yanzu lahiya.
Cikin tawagar shugaban ƙaramar hukumar akwai mataimakin sa Honorable Jamilu Yusuf Gabata, kansilolin mazaɓun, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Alhaji Dantani Ibrahim Fagam da dai sauransu. Ƙarshen rahoton.